Mu mun gama aikin mu ai. Ja ta fita daga hannunmu ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba. Ba ya zan ɗauko 'yan TikTok, ɗauko kuɗi a jiho na karama kallon, ɗauki kuɗi maƙudai in raba musu, in sai musu ruwa, in sai musu abinci, in kirawo 'yan fim a nan gurin mu zo mu zauna mu hira mu ɗauki. In ba gyara nake so ba, ina nake da wannan lokacin? Ko yau muka ga wanda ya karya doka, kowa ya za mu kama shi, kowaye kuma. Haka kuma dalilin da yasa mai girma gwamna ya rubuto min takarda ya ce, malam, mun yadda da kai, kai mutum ne. To na farko dai dokar Hizba tana aiki ne akan kowa, kuma kai ma ka ga alama ba wanda muka tsallake wanda ya karya doka wanda ba mu kama ba. Kuma aikin mu Hizba, in muka kama ka mun gama aikin mu, sai mu kai wa kotu. Da kuma kotu alkali in ya gamsu da hujjojin da muka bashi ya hukunci, in bai gamsu ba ya saki mutum. In ya masa doka, iya aikin Hizba shine taimaka nasiha, ta baka shawara, in ka kare doka ta kama kan ta kama ka, me za ta da kai? Ta kai ka kotu. To me alkali zai yi? Ya fita daga hannun Hizba.
A ana gafarta mana, a ce irin wannan ne ya faru tsakaninku da Murja?
A ai ba tsakaninmu da Murja bane, ba tsakaninmu ba da kowa bane. Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba.
Ana gafarta mana, in sake dawowa kan cewa lokacin da ake wasu suna zargin lokacin da aka samu kama Murja akan wannan abubuwa bayan an mata nasiha, har ma ana zargin cewa ba a gida bane, wannan din ma wani abu ne na baɗala. Kuma wasu ma suna da to me yasa aka bayyana Murjan ba a bayyana wanda aka kama su tare ba? Wannan maganar gaskiya ne ko dai yarfa ce?
To mu ba mu san me ya faru ba. Ka san shi komai ana yin sa ne da tsari. In ka zo ka ce wani ya karya doka ka, za ka tarar da mutane 10 ko 20. In ka zo operation sai ka kama wanda ya karya doka, ragowar da sakin sa ake. Wata ran mun zo operation za mu tarar da mutane da waɗanda suka zo gurin da niyyar barna da wanda ba su zo ba. Aka zo na aka tantance, sai a ga wane yayi laifi kaza a kai shi, wane ma farkon zuwan sa ne nan sai a sake shi, wane da irin waɗannan. Ba wai kawai da mun kama mutum ba so muke a ta ɗaura mutane ba, karama kallon so muke yi a gyara. Hizba so take a gyara. In ba haka ba ya zan ɗauko 'yan TikTok, ɗauko kuɗi a jiho na karama kallon, ɗauki kuɗi maƙudai in raba musu, in sai musu ruwa, in sai musu abinci, in kirawo 'yan fim a nan gurin mu zo mu zauna mu hira mu ɗauki. In ba gyara nake so ba, ina nake da wannan lokacin? Amma mai son gyara sai ka zama uba. Wasu lokacin da muke yin wannan kuma gani suke mun yi sanyi, da kuma muka fara operation sai aka ce mun yi zafi. To kaga in kace zaka bi ta mutane ba fa za ka yi aikin ka ba. Ka gane da wasu sun ce ba za a iya kama wance da wance ba, kuma da aka kama kuma aka ce me yasa aka kama. Wannan surutu za ka yi ta jin sa. Mu dai mun san muna yin abin mu na Hizba akan ka'ida, akan doka, akan tsari. Kuma duk wanda ya san mu akan wannan aikin ya riga ya san mu aikin mu kenan. Ba wanda ya zo nan zaune zaura da Hizba dan ya samu kuɗi. In kana Hizban nan ma ko nawa ba ce mu biya bashi ba, ba ce mu kwashe mutum mu sai ba, amma dole wataran tausayi zai sa in kana da ɗan canji sai ka ɗauko ka bayar. Ko albashin da ake ba mu a Hizba muke karar da shi. To in baka zo nan, mun da ya zo Hizba ba da niyyar neman lahira ba, to me zaka yi, me zaka samu a Hizba? In ba aikin lahira zaka yi a gidan ba, ka gaya min ya zaka, me zaka samu?
Ana gafarta malam, ana ta ya maɗiɗi cewa daga lokacin da aka fusatar da kai wasu cewa suke za ka iya ajiye kujera, kamar hakan ta taɓa faruwa?
An yi ba wanda ya taɓa fusata ni. Kawai aiki ne nake sa fi sabilillahi, ba wanda ya taɓa fusata ni. In ga na yi fushi mafi yawa sai abin da yake na addini. Ma za ka ji mutane ai da yawa ko zage ka taɓa ji tun da kake shiga social media sama da shekara 20, ka taɓa ji ina kare kaina bisa wani ya zage ni, ko ka taɓa ji ina ma wani raddi bisa ya yi min wani abu? In ka ji na yi magana to sai an addinin Allah aka taɓa. Tarbiyyar da malamin bai ya bamu ya ce in an taɓa ka kai shiru sai Allah ya saka ma, amma an taɓa addinin Allah ka kare. In ka kare addinin Allah to kai ma sai Allah ya kare ka.
Ana gafarta malam, wannan zargi ne da ake cewa za ka iya ajiye aiki.
To gani kana ga ina a zaune akan kujera. Karwa
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya nuna dai kawai yadda muka fahimci wannan zantawar, ba wani wanda ya gagari hukumar nan a bisa dokokinta.
Babu, babu, ko babu wanda ya sa mana baki har yanzu mu a cikin Hizba, ba wanda ya sa mana baki ya ce mu dakata kan mu kama wani ko mu sassautawa ne. Har yanzu ba ko mutum ɗaya ba wanda ya mana ya ce mu saki wani kuma, tunda ba hannun mu yake ba. Wancan abu da ya faru ka san ba hannun Hizba ya faru ba, tsakanin alkali ne da kurkuku, ba a gidan Hizba ya faru ba. Ko yau muka ga wanda ya karya doka, kowaye za mu kama shi, kowaye kuma.
Haka kuma dalilin da yasa mai girma gwamna ya rubuto min takarda ya ce, "Malam, mun yadda da kai, kai mutum ne tsayayye, jajirtacce, mai aikin musulunci. Don haka na baka wannan hukuma, ka jajirce ka gyara ta kuma ka gyara al'umma." Haka gwamna ya rubuto min. Kuma har yanzu gwamna bai ce min kak ne aiki ba. To kaga wanda ya bani aiki in bai ce in ya ce kan na yi, to kaga shine nake da magana. Amma wanda bai bani aiki ba, in ya ba daidai ba, ko waye, sai na gyara masa. A wajen wannan aiki na Hizba, mai girma gwamna ya ba da kwangila, ana nan ana ta wannan aikin ba dare ba rana. Kaga abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, bayan zuwa na yanzu haka mun yi magana da Yobe State. Gwamnan Yobe ya kai doka majalisa, an yi doka za a kafa hukumar Hizba. Katsina an kafa Hizba. A gane Jigawa nan SSG ya zo da shi da manyan malamai da manyan ma'aikatan gwamnati sun zo nan gurin, su ma gwamna ya turo sun zo mu yi magana kai za a kafa Hizba. Hakanan kwanan nan muka je jihar Kebbi aka yi auren gata, kuma su ma ba su shawara su kafa hukumar Hizba. Kuma yanzu kaga wani ɓangare na Kaduna sun zo su ma akan maganan Hizba da aka kafa a lokacin Sabon Gari Local Government, ko muna fata za a kafa Hizba ko ma'aikatar lamur kula da lamuran addini a jihar Kaduna. To kaga jihohi sun ɗauka ana ta yi, kuma Kanan ita ce cibiya. In Kanan ta gyaru, ai duk komai gyaruwa zai, saboda duk mai neman abin arziki Kano yake zuwa, duk mai neman abin tsiyama Kano yake zuwa. Kuma kaga alhamdulillah waɗannan da muka musu nasiha, kuma yanzu ma Hizba ai ce musu muka yi mun ba da ƙofar tuba. To dama dai rigima aure ce, ka san ni mafi yawa kes ɗina na aure ya fi yawa. Shi Malam Ali Shamaki asali kusan mun ta program a gidan talabijin ɗin da ya taɓa zama, cewa kullum ni abin da ya fi damuna ina ganin aka gyara gida to al'umma za ta gyaru. In aka gyara yadda muke aure da yadda muke kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, kullum tarbiyyar yara a koya musu sana'a, kowa ya kula da ɗansa, mu daina zubar da 'ya'yanmu suna bara kan titi, mu daina banzatar da matanmu, mu dinga kula da haƙƙin iyalanmu. Wannan kullum shine nasihata. Mu daina kashe aure babu dalili, mu daina wulaƙanta mata, mu daina wulaƙanta ilimi, mu daina wulaƙanta sana'a. In waɗannan abubuwan na gida suka gyaru, to mafi yawa ai daga gidan ne ake sana'anto mutane su fito waje. Ta mu ba wa gwamnati na waje, mu mun gyara na gida. Sadaka ni kullum fata na kenan a wannan hukuma ta Hizba shine duk wanda ya zo da abin da za mu iya yi mu yi, wanda ya fi ƙarfin mu, mu duba hukumar da take da alaƙa da wannan abun mu kai mata.